Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na 11. Inna Yalwa da Inna Ladiyo kuwa ne suka kuma duke cike da tashin hankali ganin yadda gilasan suka tarwatse. Awwalu kuwa banda salati babu abin da yake ganin wannan abu mai kama da almara. Luba tunda ta samu ta duke har yanzu bata ɗago ba, sai da ta ji komai ya dafa kafin ta ɗago da kanta ta gashe me wai ke faruwa. Dukkan su mai da kallonsu suka yi ga Aslamiya da ke fama da tsala ihu tun ɗazu. Na sha faɗa muku yarinyar nan aljanu gare ta, amma kun ƙi yarda. Shin yanzu dai Awwalu ka gaskata abin da muke faɗa ko? Inna Ladiyo ce da tsoro kuma ya gama cika mata ciki ta faɗa. Yanzu suka gama ƙaryata mu, da yake kuma Allah ba azzalumin bawansa bane. Sai gashi a gaban idanun nasu an nuna masu irin abin da muke gani. Ladiyo, ki shirya domin ni nan yau yau ɗin nan zan nufi Zazzau. Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana tare da ƙara matsa daga inda Aslamiya ɗin take. Awwalu kuwa kanshi ya gama ma kullewa. Wannan wace irin kullalliya ce? A ce mutum daga yayi ihu sai gilasai su haffafashewa. Ko dai sai Inna Ladiyo ba rikicin tsufa bane ba, abin da suke sanar da shi gaske ne. Duba da har yanzu Aslamiya ihu ɗin take kurmawa, ko numfashi ma bata tsaya maidawa ba. Tabbas yayi kuskuren marin ƙaramar yarinya, domin marinta mari ba ɗabi'a ba ce mai kyau, amma zuciya ce ta kwashe shi har kuma ya kai ga aikata hakan. Matsowa ya kuma ya yi kusa da Aslamiya ɗin tare da kamo hannunta ya fara yi mata karatu cikin kunni. Wani irin bacci ne ya yi awon gaba da ita. Kaɗan daga cikin amfanin auren namiji mai ilimi. Yau da Awalu bai da ilimi, wa zai je ya kira domin magance mashi wannan matsalar? Zai je ya nemo malamai ne saboda ƙaramin matsala wadda kuma shi da kansa zai iya magance ta. Ubangiji ka ba mu mazaje masu ilimin addini da na boko. Ganin barcinta ya yi nisa ne yasa Awwalu ɗaukar ta ya kai ta ɗakin ta tare da yi mata addu'a ya jawo ƙofar. Duk fuskar wanda ka kalla a falon cike take da firgici gami da kuma tashin hankali na wannan al'amarin. Awwalu ƙaƙa, Inna Ladiyo ɗin ta faɗa. Na kai ta ɗaki na kuma kwantar da ita, ya faɗa a taƙaice. Maganar kuɗin mota Awwalu, domin ni Yalwa ba za ni kwana a gidan nan ba. Yau dole ne in ziyarci Zazzau. Inna Yalwa ce ta faɗa. Ki rinka cewa mu biyu domin ni ma bin ki zan yi. Ba za ni sake kwana a gidan nan ba, cewar Inna Ladiyo ɗin. Inna, barin gidan nan da za ku yi ba shine maslaha ba. Kamata ya mu zauna mu tattauna domin yi ma tufkar hanci. Mu gani a inda kuma matsalar take. Wani al'amarin tun yana ƙarami ya kamata mu shawo kan shi, ba wai sai ta girma ba ciwo kuma na jikinta. Awwalu ya ƙarasa magana tare da kallon su Inna ɗin. Maganar ka da ƙamshin gaskiya, domin kuwa kamata ya yi mu fara neman ma wannan marainiyar Allah magani tun da kafin ciwo ma ya ci ƙarfinta. Magana zuwa Zazzau kuma babu fashi, domin in muka je a can ne za mu fara neman mata taimako. Inna Yalwa ce ta faɗa. Magana zuwa Zazzau da wannan yammacin ku yi haƙurin gari ya waye da kaina sai in kai ku tasha. Don haka kada ku daɗe idan kuka tafi. Ya ƙarasa maganar da sigar rarrashi. Daɗewa kuma ai sai dai in ba mu ji daɗin wurin ba. Kai dai ka yi addu'a Allah ya kai mu lafiya maido mu da lafiya. Inna Yalwa ce ta faɗa. Kamar yadda kuka faɗa ɗin, tunda asuba kuka ɗauki hanyar Zazzau cike da mummunan da murnar barin gidan Auwal. Kamar yadda suka faɗa, tunda asuba suka ɗauki hanyar Zazzau ɗin cike da murnar barin gidan Auwal. Tun bayan dawowar shi daga kai su ɗin na tasha, zaune yake gefen Islamiyya da ke bacci. Tausayin yarinyar ne ya kama shi, ta rasa mahaifiyarta tun tana jinjira, yanzu kuma ga wasu al'amura masu kama da ciwon jinnu na faruwa da ita. Zaune ta tashi tare da kallon mahaifin nata. Baba, har ka dawo daga kai su Inna Yalwa tasha? Asalimiya ɗin ta faɗa tana gyara zamanta. Gaba a wani ne wani mummunan faɗuwa. Ita da take bacci kuma tun jiya waye ya sanar da ita su Inna Yalwa ɗin za su tafi unguwa, bare kuma har ta san daga inda yake yanzu? Anya jinnu ba su shafi diyar shi ba? Asalamiya, waye ya ce maki su Inna sun tafi Zazzau? Awali ya faɗa. Ni na sani, babu wanda ya sanar da ni, domin kuwa yanzu haka motar su ta tashi. Kasa magana yayi face kallon ta kawai da kuma yake yi cike da mamakin waɗannan maganganun da yarinya ke zakurowa kai tsaye. Ganin in ya tsaya ma ya ce kai zai biye mata, tabbas za su makara ne bai kai ta makarantar ba. Don haka umartar ta yi ta je Luba ta yi mata wanka. Ko da ta fito bata yarda Luba ɗin ta yi mata wankan ba, ita da kanta ce je ta yi wankanta. Luba kuwa yau farin ciki cike take, farin ciki take yi domin sai Inna Yalwa sun tafi sun bar mata a gidan, za ta yi yadda take so. Dole ne ta koya ma Islamiyya hankali.
Shiryawa yayi tare da kuma bata abin kalaci kalacin da suka ɗauki hanyar makaranta. Yana sauke ta ya nufi hanyar kasuwa domin rana ta fara yi. A hankali yake gudu saman titin kwalta ɗin, shi kuma kwalwar shi na tariyo mashi abubuwan da suka wakana. Wata katuwar mota ce ta yo kan shi za su taho mu gamu. Taka birki yayi, amma ina, birkin ya kita kuwa. Duk yanda yayi gurin juya sitiyarin motar, amma abin ya ci tura, domin tuni motar shi ta fuskanci wannan katuwar motar da mugun gudun tsiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Awal ya furta cikin kiɗimewa tamkar walƙiya kuwa haka ya ga wannan motar ta kauce mashi tare da ɓacewa daga titin. Kasa driving ɗin yayi domin ko ina jikin nashi ma ciri yake yi. Da ƙyar samu ya fakin gefen titin yana mai da numfashi. Tabbas ya auna arziki, wannan shine tsallake rijiya da baya. Babban abin da ke bashi mamaki shine gafa mutane na ta kai kawo a gurin, amma kuma babu wanda ya lura da halin da yake ciki. A wani bai sake tsinkewa da al'amarin ba sai da ya ji daidai kunnen shi an raɗa mashi: "A yanzu kai ne da nasara, mun gama a haɗuwa ta biyu." Wage wage a wani ɗin ya hauyi, amma kuma wayan babu kowa. To ko dai kunne na ne ya fara samun matsala? Awal ya tambayi kanshi. Ganin bai da wanda zai bashi amsa ne yasa shi jan motar ta sai gaba. Duk ranar haka Awal ya yi sukuku tamkar wani abu na damun shi. Har cikin zuciyar shi yana jin damuwa, amma kuma ya rasa wai ta mecece ne. Bayan aji Aslamiyya makaranta ta shige tare da yin wata kwana wadda duk sa'in da ta zo makaranta sai ta biya can kafin kuma ta shiga class ɗin. Yau dai Uncle Bash ya yi alkawarin bin bayan yarinyar can domin ganin abin da take aikatawa kullum in ta shigo makaranta. Cikin sanda ya fara binta bayan itatuwan da amma daina bi da wurin duk sun kuma duk da ciyawu kuma sun fara lalata wurin ma. Ganin za ta ɓace mashi ne ya sa shi yin gudu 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 ta yadda kuma ba za ta iya ganin shi ba. Bayyana shi a bayan wata itaciya ce ta sanya shi dakatawa, domin kuwa ya nemi Islamiyya ya rasa. Cike da mamaki ya fara jujjuya ko zai hango ta a wani gurin. Maganar da ya ji a bayan shi ne ta sanya shi juyowa cike da tsoro. Bash sakaran ganin Bash sarakan ganin kwam. A tunaninka za ka iya ganin abin da muke aikatawa ne? Ai ko da a ce ka gani, to ba ma za ka samu damar labarta ma wani abin da ka gani ba. Rai zai yi halin shi ne. Cewar Asalamiya da ke tsaye tana kare mashi kallo. Ba shi kuwa jin waɗannan maganganun na rainin wayo ne da kuma ƙaramin yarinya ke jefa mashi ya sa shi har ya kowa. Ke mazauce ki je aji kafin kuma ki amsa kiran ki kira domin amsa tambayoyin abin da kika aikata a nan gurin. Maza ki wuce na ce maki, ki je aji kafin ranki ya ɓaci. Ba shi ya faɗa ne cikin haɗa fuska. Ya dariya Aslamiyya ɗin take ce da ita tamkar ba za ta daina ba. Wannan dariyar da ba shi ga Aslamiyya ɗin tana yi ta yi masifar ƙona mashi rai, don haka a fusace yayo kanta. Sai dai kafin ya kuma iso iska ya yi sama da shi, aka shiga juya shi tamkar yadda ake juya waina a tanda. An ɗauki lokaci mai tsayi ne kafin a saki Bash ya faɗo ƙasa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka kuma fahimci ya mutu, ganin yadda kuma kai shi ya lauye, idanun shi suka yo waje. Tunda muka ga bayan Aisha ta mutu kowa ma ba za mu raga mawa ba, shi ma Awali ya fara faɗa tarkon mu. Wata hargitsatsiyar murya ce ta faɗa haka. Kai tsaye aji Aslamiyya ɗin ta shige domin yau babu wannan aiki sakamakon bata musu shiri da Bash yayi. Cikin makaranta kuwa an nemi Bash an rasa. Nan fa hankalin malamai da kuma shugabannin makaranta ya tashi domin sun ga shigowar Bash in tuni kuma sun tambaye mai gadi ya ce Bash bai fita ba. Gawar Bash aka gani na a can bayan tsaffin ajujuwan a yashi. Faɗar irin tashin hankalin da mutane da ke cikin makarantar suke ɓata lokaci ne, musamman shugaban makarantar wanda shi bala'i ma ya fi ma yawa domin a makarantar shi aka yi kisan. Bus aka kira ta zo ta kuma kwashi ɗalibai yau tun kafin ma lokacin tashi yayi. Aslamiyya kuwa a guje ta shige gidan tana kuma kwala ma Luba kira. Lubabatu, Aslamiyya ta faɗa tare da watsar da kayan da ke hannun nata. Luba da ke kwasar bacci jin muryar Aslamiyya kuma ta san lokacin tashi su bai yi ba. A guje ta baro ɗakin domin a tunaninta ko fatalwar Aisha ce ta dawo. Ganin Aslamiyya zaune tsakar falo tana wasa ya sa Luba ɗin furta, "Ke kuma lafiya? Wa mai doki lokacin tashi makaranta bai ba?" Luba ta faɗa tana kuma mutsitsike idanunta. "Uncle Bash aka kashe." Jin abin da Aslamiyya ta faɗa ne sai da gaban Luba ya faɗi ras. Wa ya kashe Bash ɗin? Mun shiga uku, kisa kuma har cikin makaranta. Luba ta faɗa cike da tashin hankali domin kuwa ta san Uncle Bash farin sani.
Shi ganin kwan ba bai da kyau, ai shi ganin kwan bai da kyau ko alama. Bash ya shiga harkar da ba a saka da shi ba. Shine sanadiyar mutuwar shi, ko kowa ma zai iya take mashi baya muddin ya ce sai ya shiga harkar da ba tashi ba, Asalamiya ɗin ta faɗa. Kan Luba kullewa ya domin kuwa ta rasa gane inda zantuka Aslamiya ɗin suka dosa. Yana ranar duk wata muguntar da Luba ta shirya yi ma Aslamiya, mutuwar Bash ta hana ta ta yi ta. Ga Awala har yamma bai dawo ba, duk da wani kuma baƙin hadari da ya gama yi magarin ƙawanya. Ganin gidan ya fara duhu ne ya sa Luba dawowa falo, domin dama can tsoron ruwa take yi. Nan ta iske Asalamiya na kallon wani hargitsatsen fim na horror mai suna Train to Busan. Duk wata dauriya Luba ta lallabo ta, amma kuma ta kasa. Dan dole ta ɗauki remote ta canja tashar. Tana ajiyewa, Asalamiya ta ɗauki ta mayar inda ake horror ɗin. Ashar Luba ta ɗura mata tare da fisgar remote ɗin ta mayar MBC 3, tare kuma da duddungura Asalamiya ɗin tana zaginta. Tamkar butun butumi haka Aslamiya ɗin ta koma, ba ta ko kiftawa. Ruwa ne mai matuƙar ƙarfi da ake sheƙawa tare da tsawa. Ɗif TV ɗin ta ɗauke. Cikin mamaki Luba ke tunanin abin da ya kashe TV ɗin, domin dai ba NEPA aka ɗauke ba. Miƙewa ce ta nufi wurin TV ɗin kafin kuma ta duka, tuni ƙatuwar plasma ɗin ta kawo fim ɗin horror ɗin da ake haskawa. Ya ci gaba da yi, ga kuma wani irin volume da ya ƙaru. Ɗago kan da Luba za ta yi ne nan ta yi tozali da abin da ya kusa dace numfashinta. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu waiwaya wajen su Rumana kuma. Jiki a sanyaye Amar ɗin ya ci gaba da kutsa cikin taron mutanen domin gane ma idanun shi shin Walid ne ya mutu? Abun mamaki ba Walid ba ne, wani ƙaramin yaro ne da ba zai wuce Walid ɗin ba. Fitowa ya daga gurin tare da kuma komawa ya ɗauki hanyar zuciyarsa cike da abubuwa da dama. Zaliya ko ta koma tamkar zautacciya, kuka kawai take tana kira sunan ɗan nata. Shigowar mijin Zaliya cikin gidan shi ya ƙara dagula komai, domin fili ya share ya kuma baje kamar mace yana kuka tare da kiran sunan Walid. Ga dai abin dariya, amma kuma babu halin yi, domin tashin hankalin da suke ciki ba zai bari kadara ba. Amar ne ya shigo gidan kuma ya iske wannan ikon Allah. Da ƙyar ya rarrashi Jafaru, mijin Zaliya ɗin, ya haƙura da kukan. "Wai kuna aiki me har yaro ya ɓace?" Amar ɗin ya tambaya. "Aiki muke, shine muka ba ma yara fa. Su Bintu ita ke renon shi. Bayan tafiyar su kuma daga inda muke ɗin ta dawo take sanar da mu Walid ya ɓata." Rukayya ɗin ta faɗi haka. "Wannan wace irin masifa ce? Daga zuwa mu kuma sai yaro ya ɓata, kuma gida a kulle. Wannan wace irin masifa ce?" Zaliya ta ƙarasa maganar tare da fashiya da kuka. "Wayyo Allah walidinmu, wallahi da na san in ka fito ɗana bacewa zai yi, babu abin da zai sa in yarda ki fito." Jafaru ne ya ƙarasa maganar da karyayyen murya. "Ku yi haƙuri, insha Allah za a ga Walid. Ina Rumanan take?" Amar ya faɗa. A guje Zaliya ta yi kan Rumana tare da kuma amsar Walid da ya sha kuka ya gaji. Cike da mamaki duk jama'ar gurin ke kallon Rumana. Ina ta samu Walid shin? Tun ɗazu ma tana ina ne ita? Dan ɗana, Allah na gode maka, Zaliya ɗin ta faɗa tana ƙara runguma ɗan nata. Rumana, mahaifinta ya kira sunanta da sigar tambaya. "Ina kika je da Walid? Muna nan kuma muna neman ku," cewar Ammar. "Muna ɗaki muna wasa, barci ya ɗauke mu, shi yasa kuma ba mu san kuna neman shi ba," Rumana ta faɗa kai tsaye. Ammar da ya ƙiƙame, "An yi yarinyar banza. Yanzu in banda kina wadda kwakwalwarta ta toshe, kina ji ana neman yaro kika yi shiru? Ni kam yaushe ne zaki hankali wai?" Rukayya ta faɗa a fusace. Kallon da Amar ya yi ma Rukayya ne ya sanya ta ta shiru. Shi kuma Walid da ya jiyo suka haɗa ido da Rumana zai fashe da kuka ya ƙara maƙalƙalewa jikin maman nashi. Rumana kuwa murmushi ta domin ta san ba don ta farga ba da yanzu wannan yaron ya baƙwanci lahira. Jafaru godiya ya ma Allah kuma suka ɗauki hanyar gida. Tun bayan tafiyar su gidan ne ya tsit, kowa da abin da yake saka a cikin ran shi. Abin da ke tayar da hankalin Bintu shine yadda Rumana ta wayance ta nuna ita ta ɗauki Walid ɗin. Bayan lokacin da abin ya faru Rumana na cikin ɗaki, me ke shirin faruwa ne haka? Daren ranar ko abinci sun kasa ci sakamakon tashin hankali da suka shiga, don haka kowa ma kwanciya yayi ba tare da an ci abincin ba. Dare ya yi dare, ba ka jin sautin komai sai kukan karnuka da a hankali kuma da ta miƙe sai da ta duba ta tabbatar da lallai Bintu ta yi nisa a barcinta, sannan ta duro daga saman gadon ta buɗe ɗaki a hankali ta fice.
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.